أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدر العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu da muka saba na tambayoyi da amsoshi kai tsaye. Za mu karanta tambayoyin insha Allah, sai mu amsa gwargwado abin da Allah ya sanar da mu. Ga tambayoyin kamar haka. Za mu fara da wanda suka turo ta comment section, mu amsa gwargwadon insha Allah abin da Allah ya sanar da mu. Mai tambaya ta farko, ba Shehu Gwani Ibrahim, yana cewa, "Assalamu alaikum, akramakallah, barka da rana. Ya matsayin saka jinin wanda ba musulmi a mutum musulmi a matsayin ƙarin jini?" Wato in na fahimce shi dai, duk da kaman babarbare ne, wai ya matsayin sa jinin wanda ba musulmi ba jikin musulmi, wato kaman ƙarin jini. To wallahi maganan ƙarin jini, mun ga malamanmu suna gani ana yi, ba mu ga sun yi wani fatawa da ya saba ba, saboda hidima ce ta kwatar rai. Yawanci abin zai faru ne a lokacin da ake da buƙatan jini don a kwato ran wani wanda yake da rai. Sannan na ɗaya kenan. Na biyu, yawanci in za a yi ƙarin jini, za ka ga akwai specification da za a faɗi na irin jinin da ake so da kuma wato misali a ce akwai blood group da za a faɗi. To in za a faɗi blood group na mutum, jini wanda yake of a particular group, sannan of a specific abun nan qualities, irin dai jinin dai da ya kamata a ƙara mutum, wanda hidimar likitoci ne da wanda suke medical lab. To idan wannan ne na ƙwatar rai ne, sai mu koma usulul shari'a. Za mu sani shari'a ta ginu ne kan wato jalbul masali da dar'ul mafasid. To shi kuma yanzu mafsada aka samu, za a yi dar'u mafsadatin, za a yi jalbu maslahatin. Maslaha a nan ita ce lafiya, mafsada shine ciwon da yake neman kwataran mai rai. To a lokacin shari'a, ko da naman mushe da ta haramta, ko da naman alade da ta haramta, ko da daman masfuhan da ta haramta, in dai wajen ƙwatar rai ne, kai malaman fiƙi suna cewa ko da giya ce, idan aka ce mutum ya ci kifi, ƙayan kifi ya maƙale mar a wuya, aka rasa me za a kwankwaɗa masa sai giyar, to zai iya sha dan abin da ya maƙale masa a wuyan ya wuce, dan a ƙwaci ransa kar ya mutu. So a lokacin da ake battling da wajen ƙwatar rai, ba ordinary ba, yanayi ne na kullum kullum ba, is an exceptional case a lokacin ƙwatar rai ne. So ba zai zama laifi ba dan an sa mutum jini wanda ba musulmi ba dan a kwato ransa wajen ƙarin jini, wallahu ta'ala alam, lura da abin da shari'a ta gino a kai. Sai mai tambaya na biyu ya ce, "Assalamu alaikum warahmatullah, Allah ya ƙara ma maulana lafiya, amin, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam da tsawon kwana da imani. Tambaya ta anan ita ce, musulmin da ya kashe arne ba da gangan ba, menene kafaran shi? Shin zan yi azumi ne koko zai biya diya ne? Allah ya saka da alkhairi." To ya dogara, wato abin da yake akwai na hukuncin diya Da biyan jini a dokokin musulunci wajen maganan kisan kuskure shine aya cikin Suratul Nisa'i: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'an, wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina wa diyatun musallamatun ila ahli illa an yasaddaqu, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina, fa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun wadiyatun musallamatun ila ahli wa tahriru raqabatin mu'mina, faman lam yajid فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. Cewa mumini ba zai taɓa kashe mumini ɗan uwansa ba sai da kuskure. Duk wanda ya kashe mumini da kuskure, ga hukunci: zai ‘yantar da ran bawa mumini, kuma zai biya diya ga iyalan waɗanda aka kashe, illa an yi saddaku, bi ma'ana illa an yi tasaddaku, sai in sun yafe. Bayan kana min qaumin aduwwin lakum, idan kuma mutumin da yake mumini ne aka kashe, wa huwa mu'minun, kafirai abokan gaba ne, dan uwansu ne, amma shi mumini ne, me hukunci? Wa mu'minu fatahriru raqabatin mu'mina. Kaga shi nan ba diya, yantar da bawa kawai za a yi. Fa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, wato bawa muminin da aka kashe wa Allah, wanda yake sallah aka kashe a kuskure, to a ɗauko wani bawa wanda yake ƙarƙashin mai gidansa a yantar a maimakon wannan bawa mumini wanda aka kashe a sahun sallah. Sai a nemi wani bawa mumin a yantar da shi. Sannan in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun a adu lakum tariqatu, in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatu ila wa tahriru raqabatin mu'mina. Idan kuma kafiran amana ne, to nan ma za a biya diya mumini, za a biya diya, kuma sannan za a kashe, za wannan, za a yantar da bawa, za a biya su diya saboda amanar da ake da ita da su. Kaga min qaumin aduwwin lakum ai ba diya, amma min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fa fadiyatun musallamatu ila ahli wa tahriru raqabatin mu'mina. Za a biya su diya duk da kafirai ne, za a biya su diya wanda aka kashe musu, kuma za a yantar da bawa mu'mini. To wannan ne in bai samu ba ‘yantarewan, shine cewa azumin wata 2 zai a jere, taubatan min Allah, in an kashe mumini kenan. Amma an kashe wanda ba musulmi ba, ya zama kuma waɗanda ake zaune da su ɗin amana ake da su, baina kuma baina misaqun, to za a biya diya. Dalili kuwa hadisar da ta faru na Banu Nadir. Dalilin yaƙin Banu Nadir har ya kai ga saukan Suratul Hashi mai aya 24 a Madina shine wani musulmi ne cikin kuskure ya je ya kashe wani cikin wanda ba musulmi ba. To za a biya diya. In za a biya diyan nan, a lokacin akwai Banu Nadir, ana da amana da su da gwamnatin musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da girman sa alaihi salatu wasallam, ya tafi har unguwansu na Yahudawa na Banu Nadir, ya je zauna da su cewa gashi gashi abin da za a yi, za su kawo abin da za a biya diya, saboda dama ana da yarjejeniya ta amana da su, ana ba su kariya, akwai jizya a kansu da sauransu. So da yi magana da su alaihi salatu wasallam, suka ce ba damuwa, duk abin da kake buƙata za mu yi maka. Yana zaune a inda suka masa shimfiɗa, ya zauna a gindin wata ganuwa, sai suka shiga suna mitin. Sai wani a cikinsu ya ce ba ku taɓa samun dama kamar ta yau ba, yanzu ga dama ta zo na yadda za ku yi tasfiya, wato a yi ta kawai ta ƙare tsakaninku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ma'ana yana nufin wai su yi ta'addakar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi shawara, wani ya ce za a sa wani ya ɗauko ƙaton dutse ya hau kan katanga ta inda annabi yake zaune, sai ya sako dutsen, a'udhu billahi. To Bayan sun gama wannan shawaran, sai kana magana da wanda yake magana da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun gama wannan shawaran, sai Allah ya gaya masa. Har wani cikin su ma ya musu faɗa, yace wallahi bai kamata ku yi haka ba. Kun san wannan da gaske annabin Allah ne, kuma wallahi kun san Allah zai gaya masa. Ina ma laifin yanzu ku ce kun yadda ku bi shi? Suka da yadda. To sai da kafirin ya shirya zai ɗauki dutse ya jefa, sahabbai na zaune gefe annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ga ya tashi ya tsaya, ya kama hanya ya tafi. Ba za a iya tambayansa ba, sa iya, dole sai suka tashi suka bi shi. A waɗansu su zauna sun ɗan jira ko wani waje ya da suka ga bai da ba, sai aka tashi aka bi shi. Yana zuwa gida suka duba, sai ba su gan shi ba. Da suka zo ba a jima ba, sai ga saƙo ya aiko musu cewa Allah ya gaya mu abin da kuka shirya. Gashi gashi gashi. Da haka na ba ku dama ku tattare na ku, kowa ya laftara ku bi ɗaya. Ana ji cewa fama aujabtum alaihi min khailin wala rikab. Kowa ya lafta raƙumi, ya lafta abin hawa guda ɗaya, ku wuce ku bar ƙasar. Shine hukuncin da aka yi muku, in ba ku yarda ba ko mu yaƙi. To da farko sai suka yi shawara da abokansu munafukan Madina, su ko suka ce musu kar ku yarda, cewa alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli kitabi la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wa la nuti'u fikum ahadan abadan wa la in qutiltum lanansurannakum wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Ya Rasulullahi, ba ga waɗannan munafukai na Madina ba suna ga ƴan uwansu kafirai? Kaga wannan Larabawa ne ko waɗannan Yahuda, amma Allah ya ce ƴan uwa saboda ukhuwa ta kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Addinin su ma ba ɗaya bane, don wancan ba addinin Yahudu suke ba, su kuma Yahudu ba za su yi wani addini na munafiki, amma ƴan uwantaka cikin kin ma'aiki, sai Allah ya gwama su ya kira su ikhwanihim allazina kafaru min ahli kitabi, ƴan uwansu a kafirci a kin manzon Allah. Saboda al-kufru millatun wahida, iza yace ikhwanihim allazina kafaru min ahli kitabi, cewa in kun fita, in dai aka kore ku, to sai dai a kora da mu. Da in ukhrijtum ma la nakhrujanna ma'akum, wallahi mu fita zai. Wala nuti'u fikum, ba wanda zai ba mu umarni mu kai muku hari ko mu yake ku mu yadda. Wala in qutiltum, in kuma aka kuskura aka ce za ku, to wallahi mun ratse la nansurannakum, wallahi sai mun taimake ku. Allah ya ce ƙarya suke, wallahi shahadu innahum lakadibuna. La in ukhriju la yakhrujuna ma, in an kore su wallahi ba su yadda su tada da su. Wala in qutilu kuma ba sun ce wala in qutiltum la nansurannakum, ƙarya suke, wala in qutilu la yansurunahum. To a kaddara ma sun taimaka musu, wala in nasaruhum la yawalluna al-adbar, wallahi ranta za su yi ana kare su jiya su gudu, kuma su malayin saru. Har Allah ke rantsuwa da zatinsa, la antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. Wallahi sun fi jin tsoron ku a zuci, ku haka kun fi kwarjini a zuciyarsu akan a ce musu Allah. Ba sa ganin girman Allah da su ganin girman ku. To a taƙaice wannan ya nuna in akwai alƙawarin amana, amma in ba wannan alƙawari, haka kawai zama ake, ba wani amana da yarjejeniya, to babu diya a ciki, ba kuma azumi in ba alƙawari. Dama abokan yaƙi ne misali, ba wani alƙawari yarjejeniyar zaman lafiya da su, to babu. Wallahu ta'ala alam. Sai dai akwai dokokin da suka haɗa ku da su, wanda yake dokoki ne na ƙasa, amma a musulunci kan babu, matuƙan dama abokan yaƙi ne. Amma ba abokan zaman lafiya ne, dole a biya. To yawa, sai mai tambaya cewa wannan ɗan uwa Muhammad Lalla ne ko? Baye Inyas yana tambaya, Baye Sisi yana tambaya a yi min bayani matsayin wa inda suke taɓa martaban shugaba sallallahu alaihi wasallam da masu goyon bayan su. Wannan ai a fili yake. Taɓa martaba annabi sallallahu alaihi wasallam ai bai buƙatan wani ƙarin bayani. Me kake so a ce maka? Ai bai buƙatan wani ƙarin bayani.
Kowa ya san taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato hukuncinsa yadda yake a shari'a. Kuma yarda ba goyon baya ba. Ka yarda da abin da wancan ya faɗa ko baka fito ka goyi bayansa ba, kai ma ka kafirta kamar shi. Yarda kawai. Sannan kuma goyon baya kuma, of course, wannan yana nuna laifin ku iri ɗaya, daidai kake da wanda ya zaga. Maimaita zagin ma zagi ne, barantana kuma barantana yarda, barantana goyon baya. Wannan inda akwai gwamnatin musulunci, duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam hukuncin sa hukuncin kisa ne. Haka hukuncin sa yake a shari'a. Wai amma in akwai gwamnatin musulunci, in za a yi hukunci da shari'ar musulunci, haka yake. Da kuma wanda suka goyi baya, Allah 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 ya kiyaye mu, Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai mai tambaya na gaba yake cewa yauwa Malam Jamilu Ɗahiru yake cewa assalamu alaikum, kamar yadda aka ce idan baka da tsarki na janaba kuma kana tsoron taɓa ruwa saboda sanyi, aka ce kai taimama, idan kuma za ka iya alwala da shifa, wanka ne ba za ka iya, ya halatta kai alwala? Ina ai sharaɗin duk wanda bai da yake da janaba, wa in kuntum junuban fatahharu, in kuna cikin janaba to ku yi wanka. Ittihar ana ai tatahharu bi ma'ana igtasilu. Wa in kuntum marda, in kuna da janaba to ku yi wanka ku yi tsarki. Wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya fa ba za ku iya wankan ba. Au ala safarin, ko kuna wurin tafiya, ba don komai ba saboda kuna wurin tafiya wataƙila ba ruwa. Au ja ahadun minkum min al-gadi, ko ɗayan ku ya je bayan gida ya dawo. Nan kuma aula masu nisa, ko kuma mu'amalar da ya shafi namiji, junuban ɗin kenan. Falam tajidu ma, ba ku samu ruwan wanka ba, ko kuma marda illa ce, ko da akwai ruwan wanka ba ku da lafiya. To fatayammamu sa'idan tayyiban, ba tawaddau, ba ce fatawaddau ba, fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum. Ku nufi bigire mai tsarki sai ku yi ibadar taimama. Ainihin tayammum ma istilahin musulunci ne, amma idan ba haka ba, inda larabci ne aka ce taimama, wato ana nufin fiskantar wuri. Ana ganewa? In an ce yammama, wato yammama wajahu, ya juyar da fuskarsa ya nufi wuri. Ana ji ko? Tayammama, fa tayammamu Musa, idan ku nufi wuri bigire wanda yake da tsarki. In kun je wuri sai ku me? Famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu, ay min as-sa'id, min as-sa'id at-tayyib, famsahu bi wujuhikum wa aydikum minhu. Ana ji ko? Shi yasa ma aka ce in ka shafi dutsen ka ya zama akwai ɗan ƙasa ƙasa a hannunka, shi yasa wai ai minhu aka ce. In suka ce ba dole ne da ƙasa ba, in dutse ne, in ƙasa ne kuma ya shafi ƙasan. Ma yuridu lillahi li so ba maganan alwala a taƙaice, wankan kawai za a yi. In ba wanka sai dai taimama, amma ba maganan wai in za ka yi alwala ba damuwa sai ka yi alwala, wanka ne. In dai ba za ka yi wanka ba to ba za ka yi taimama ba, ka yi alwala ko da za ka yi alwala. Alwala ba ta isa ta halatta mutum sallah mai janaba ba sai ya yi wanka. Taimama kaɗai take da wannan damar. Daman ma'ananta ya mutum zai iya sallah a lokacin da yake cikin hali na rashin tsarki, shine sai dai in taimama ɗin, in alwalan ya, in wankan ya ta'azzara a dalilin rashin lafiya ko dalilin rashin ruwa, ko kuma yanzu lafiyar lau amma in ya taɓa ruwan zai rashin lafiya, kamar yana dab da mura saboda sanyi yayi yawa ko ciwon kai ko wani abu. Allahu a'lam. Sai mai tambaya na gaba yana tambaya Malam Salisu Abdullahi ya ce cewa akramakallah, tambaya ta wani limami ne a ƙauye, san ba shi da ilimi kuma karatunsa akwai kuskure sosai a ciki, shin ya halatta mu bi shi sallah a haka? Allah ya ƙara wa shi lafiya, amin, da nisan kwana, amin, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Limami a ƙauye akwai kuskuren karatu da ke iya ɓata sallah, akwai wanda bai ɓatawa. Shine abin da ya kamata ka gani. Idan a tilawan Qur'ani ne, in kuskuren nasa bai shafi ƙabli da ba'adi na sallah ba, ya san ahkamus sala, ya san ƙabli, ya san ba'adi. Idan a tilawa ne ko a karatu akwai kuskuren furtawa da shari'a take iya yafewa. Misali zai zo ya kada ta garin magarubi alaihim walal hali ko garin magalubi alaihim walal hali, maimakon garin magdubi alaihim walal dallin. Wannan shari'a tana iya yafiya saboda me? Wannan asari da wannan abin da ake cewa inna sina bilalin inda Allah shinun. Bilalu alaihi ridwanullah alhabashi, an ce in yazo ce ashhadu, da yake mutumin Habashi ne sai ce ashadu, harshen su bai iya furta ashhadu. To sai ma yake sallah sai kita inna sina bilalin inda Allah shinun. Sin din Bilal ɗin nan da yake furtawa a ashhadu a wurin Allah shin ne, Allah ya karɓi shi a matsayin shi, tunda harshen ne ba zai iya furtawa ba. Akwai irin wannan. Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, lokacin da aka soke Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu, hijira ta shekara 23, Abu Lulu atal Majusi la'anatullahi alaihi ya soke sarkin musulmi a masallaci a sallar asubahi. Kafin ya cika sai ya ce to ga mutum shida a zaɓi sarkin musulmi a cikin su, akwai Usmanu, akwai Aliyu, akwai Sa'ad, akwai Zubair, akwai Talha, akwai Abdurrahman Auf. Sai ya ce amma a cikin kwana uku nan ku tabbatar kun zaɓi sarkin musulmi. Wala yati alaikumul yawmur rabi'u illa wa alaikum amirun minkum. Kar ku yadda rana ta huɗu ta zo face akwai sarkin musulmi a cikin ku kuma ɗaya a cikin ku, ku shida. Sai ya ce amma a tsakanin na gabatar da Suhaibu ya riƙa muku sallah. Suhaibu ba Balarabe ba ne, ɗan Rom ne. Ka ji sunansa ma Suhaibu bin Sinan Ar-Rumi. Makka zuwa yi yana ƙarami. Dan haka a harshen Suhaibu akwai ajamanci. Yadda ka san na Bilal ɗin nan bai iya cewa shin sai ce sin, ashadu Allah ila illa ko ashhadu misali. To shi ma Suhaibu yana da irin wannan, amma Umaru ya gabatar da shi a sallah. Shi yasa ana yafi irin wannan. Idan kuma kuskure ne na tsallake aya a tilawa, to sai a gyara masa inda mahaddata Qur'ani a bayan shi. In kuma tsallake aya yayi to ba zai shafi kyan sallan ba, amma dai ma musu gyara mar in ya tsallake aya. Dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malamin duniya da lahira wanda baya kuskure, wa ma yantiqu anil hawa, amma dan ya koya mana idan liman ya tsallake aya a gyara masa, ba dan shi ba yana mantuwa ba, ba dan yana kuskure ba, baya yi wannan duk sun koru gare shi alaihi salatu wasallam. Amma saboda koyarwa, yadda ka san sujadan badi da kabli da annabi a hadisi sallallahu alaihi wasallam yayi don koyarwa ne, mu koyi ya za mu yi badi ya za mu yi kabli. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya girme na matsayinsa a wurin Allah ya wuce nan, amma duk abin da yake a cikin mu koyarwa ne dan ya koya wa limamai, ya koya wa kuma mabiya ya za su yi liman ya yi kuskure kada su yi shiru. Yana karatu a sallah alaihi salatu wasallam sai ya tsallake wata aya, ba wanda ya iya gyara, shiru. Da aka idar sai ya juya ce a fil qaumi Ubayy ibn Kabi, amma mun nan wanda suka bi ni sallah akwai Ubayy dan Kabi. Yace labbaika ya rasulullah, ya ce gani ya rasulullah, dan me baka gyara ba? Yace wallahi zanantu annaha qad rufi'at, ya sallah na ɗauka an yi nuskan aya ne, dama aya bakin ka muka ji, da muka ji an tsallake mun ɗauka an yi nuskanta ne alaika salatu wassalam. Ta annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a ba a yi nuskanta ba. Dan haka dan ya koya mana duk yadda liman ya kwarjini a idon mu in ya tsallake aya mu gyara ba, ba rashin ladabi ba ne. Shi yasa wannan duk koyarwa ne. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. Ya dogara da wani irin kurakurai, duk da baka faɗa a fili kurakuran wani iri ba ne. Wannan yana da muhimmanci mu sani akwai kuskuren da shari'a tana iya overlooking, akwai kuma wanda in na ɓata sallah ne to shine kuma. Wallahu ta'ala a'lam. To sai mai tambaya na gaba shine Yawa bayan mai taimama sai wannan Ibrahim Awal yake tambaya cewa mutum yana iya biyan haƙƙin wani. Mahmud Yusuf ko ya ce mutum yana iya biyan haƙƙin wani ta hanyar yi mai mutumin sadaka, kasancewa shi mai haƙƙin bai san akwai ta a gare ka ba, ko kuma Allah ya yi masa wafati ba tare da ka biya shi haƙƙin nashi ba. To haƙƙin wani matukan yana da rai dole a je a kai mar. Bai niyan sadaka da haƙƙinsa ba, ba za a yi mar sadaka ba. Sai dai in ba san inda yake ba, ba za a iya tracing ɗin shi ba. To wannan ana iya sadaka da shi, in ya dawo kuma a biya shi, sai ladan sadakan ya dawo kanka. To wannan shine abin da yake akwai. In ya rasu kuma ne magadansa a basu. Magadan suna da haƙƙi. To haka kawai ba za musu sadaka da haƙƙinsu ba tare da sun yi niyya ba. To wannan shine. Saboda shi magana haƙƙi abu ne mai muhimmanci, yana hana kwanciyar kabari, ko da bashi ne ko ba biya ba, za a yi ta azabtar da mutum a kabari in bai biya, in ya rasu da bashi. Allah ya sauwaƙe. Sai wannan yake cewa ya ce tambayar in ji Abdurrahim Khalil Attijani, bayan addu'o'i da fatan alheri yake cewa tambaya da nake da ita, shin wajibi ne mace ta rama sallolin da ba ta yi ba a lokacin da take period, ko kuwa ba sai ta rama ba, za ta ci gaba daga lokacin da ana ji? Wato daga lokacin da ta gama period ɗin da ake. To, a wannan tambayan da kamun, akwai hadisi ingantacce na Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda Bukhari ya fidda shi, Muslim ya fidda shi, Tirmizi da Abu Dawud da Sijistani. Wannan guda huɗu duk sun rawaito hadisin da lafuzza daban-daban. Lafazin Bukhari da Muslim iri ɗaya ne, da amma lafazin Abu Dawud da Tirmizi sun bambanta ta wurare. Ana ji ko? Cewa sai da Aisha alaiha ridwanullah, wata mata ta zo ta tambaye ta, ta ce me yasa in ina taimama, ai in muna haida ba za mu yi sallah ba, amma kuma za mu, me yasa in muna haila, in muka haila ba za mu rama sallah ba, amma za mu rama azumi? Sai da sai ta ce mata, a haruriyatun anti? Ke bakawarijiya ce? In an ce mutum alharuri, ana nufin bakawarije. Wato saboda garin da suka fara zama Harura sunan garin. A nan Sayyidina Ali ya yaƙe su. Ana jigo? Sai ta ce la, innama ana as'al, ni ba lastu haruriyatan, innama ana as'al, ni ba haruriya ce ba, tambaya kawai nake. Ta ce to kunna nu'maru bi qada'i sawmi wa lam nu'mar bi qada'i sala aw kama qalat. Ta ce to in ba haka ba ne bari in gaya miki, haka aka umurce mu mu biya azumi, ba a ce mu biya sallah ba. Dan haka haka muka ji, haka muka bi. So kaga kenan ba a tambayar me yasa, kamar yadda wancan baiwar Allah ta tambaya sai da Aisha ta bata amsa. To shine amsar da shari'a take gaya wa kowa. Ba duka masail na ilimin addini ba ne dole sai mun fahimta, mun fahimci hikimomin su. Akwai ba'dul masail wanda suke na addini na ta'abbadu biha, wato ba wai dole mun fahimta ba, muna ɗaukar su ne ta'abbudan. Rashin fahimtar ma ibada ne. Ka ce wai Allah ne zai gaya maka abu sai ka fahimci dole me hikiman yi din, to zai zama kenan kamar komai sai ka kura ilimi. In ba haka ba zai zama an karɓa ne wannan matsayin ibada ba a matsayin Ba a matsayin abin nan ba. Yauwa, sai wannan ɗan uwa mai jama'a Tanko yake cewa, assalamu alaikum. Dan Allah a ƙara mana bayani akan sallar ƙasaru, distance to engage on the that to perform prayer zai zama ba engage ba ko? An iya kwanaki. To abin da yake akwai shine ƙasaru wato yakan kama daga tafiya in ta kai mil 48 ko kilomita 75 ko 72 ko 75 as the case may be, wato shine zai zama daidai da adadin mil 48 ɗin. Wanda yake idan ya kai haka shine mutum zai ƙasaru a sallah. Kwanaki kuma na ƙasar kwanaki 4 ne. A inda malaman Malikiya suka bambanta kwana hudun nan, shin in ya cika kwana 4 ne zai cika sallah ko in ya ɗoru akan kwana 4 ne zai cika sallah? In suka ce in ya cika kwana 4 ne zai ɗora sallah, ma'ana a ta biyar ne in ya zai wuce 4 nan ne zai cika sallah. In suka ce in ya kai uku zai, in ya san daga kwana 3 nan zai ɗora ya kai ta 4, to zai cika sallah, zai cika sallah. Amma ittifaqan in kwana a gari ɗaya bai wuce kwana 3 ba, to ƙasar zai yi ta yi. In zai cika 4 ne a gari ɗaya sannan zai sallah. Ba wai tafiyar daga nan in ya tafi gida daga yayi tafiyar kwana 4 ko da gari 10 ya je da ya wuce kwana 4 ya cika sallah. Sai in zai kai kwana 4 a gari ɗaya. Ana ji? Sai in zai kai kwana 4 a gari ɗaya nan ne kawai wato ya wajaba ya cika sallah. Amma idan ba haka ba, wato idan ba haka ba babu inda aka ce dole ya cika sallah matukan bai kai kwana 4 ba. Kuma kamar yadda na faɗa, tafiyar a gari ɗaya ne zai kwana 4, kuma tafiyar in ta kai mil 48. Sannan kuma ba kawai da zai bar gari yana fita gidan mai a cikin gari sai ya ƙasar ba, a'a. Sai ya fita daga garin, ya fice daga gonakin mutanen garin, sannan zai fara ƙasar. Wajen dawowa ma haka, zai tsaya ne ya kasarunsa kafin ya dawo garin, ya shigo gari. Da ya shigo gari ya fara zuwa gonakin mutanen garin, to ƙasar ya faɗi. Sannan a tafiyan nan in ya je garin da surkunayensa suke, ya je Kano misali, yana ya auri mace yar Kano wanda iyayenta na Kano, to ƙasar ya faɗi, dole zai shiga sallah. Yana da wata mace a Kaduna, ita ma da je, ba fa da ita je ba, ya bar ta a garin su, iyayenta ne ƴan Kaduna. To da ya shiga Kaduna ƙasar ya faɗi, cika sallah zai yi. Haka in yana da wata a Ilori, in ya je Ilori nan ma cika sallah zai yi har sai ya bar garin Ilori. Duk garin da yake da surkunayen da yake aure da mata ƴarsu, to tabbas zai cika sallah ko da bai zo da ita ba ko ya bar ta a gida. Wannan shine a taƙaice abin da yake akwai, da fatan an gane. Ina ganin lokaci ya ja, ban sani ba. Sai ga ɗan uwa wanda yake tambaya nan, Abu Zakiru, ina ganin watakila tambayarsa ta zama na ƙarshe, yake cewa tambaya ta ita ce, shin ya halasta mutum ya yi sallah da gaggawa don wani uzuri ko babu uzuri? Tambaya na biyu kuma, meye hukuncin wanda yake sallah domin gwaninta ko nuna ya iya? To sallah da gaggawa dai yana iya halatta a wasu mawaƙif da shari'a ta ayyana. Muhimmi a ciki shine wanda ya zo cikin sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo a riwaya hadisin Bukhari da Muslim cewa yana cewa inni la adkhulu fi salati uridu italataha fa asma'u buka as-sabi wa atajawwazu fiha lima a'lamu min wajhi ummihi alai au kama qala ma zamana. Yace wallahi nakan shiga sallah da niyyar in ja dogon karatu, kawai sai in ji yaro ya tsala kuka a can sahun baya, a bayan jatu masa jariri ba, ya tsala kuka, wannan ƙaran kukan sai yasa sai in fasa tsawaita karatu, wa atajawwazu fiya, sai in takaita karatu, in takaita sallar, saboda abin da na sani jatumarsa na ji a ranta na kukan nan. Manzon Allah, manzon rahama alaihi salatu, manzon jin kai, in ba haka ba daga jatuma har goyonta Me suke ana tsaye gaban Allah, wake ta jariri, wake ta jatumarsa. Amma da yake annabin rahama ne, annabin jin kai ne, annabin tausayi ne, ya shiga sallah da niyyar ya tsawaita. Ka kaddara sallah ba annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yafi komi daɗi. Amma in ya ji kukan jariri ya ce sai in takaita karatu, in fasa tsawaitawa, in yi maza in idar, saboda na san yadda mahaifiyarsa take ji a ranta ɗanta na kuka. To don haka kaga wannan ya nuna inda irin uzuri mai kama da haka, in an takaita sallah an bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gaggauta, amma ba gaggauta wanda zai wuce ka'ida ba. Da akwai wanda yake wuce ka'ida. Akwai hadisi nan shahararre shi ma na Bukhari, na hadisi da malamin fiqh suke hadisin mubtil salatahu, wa hadisi nan mai bata sallarsa. Wani ne ya shigo masallaci, ka san ka'ida in mutum ya shigo annabi sallallahu alaihi wasallam a zamanin sa yana zaune, sai sun yi raka'a biyu na nafilan gaida masallaci, ma'ana gaida Allah. In sun gaida Allah sai su gaida manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan bawan Allah ya shigo sai ya je nafila raka'a biyu, ya zo ya gaisuwa gaba annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce izhab fa salli fa innaka lam tusalli ba, baka sallar ka bata je kai sallah. Ya je iya kyautatawa yadda zai iya, ya dawo, annabi sallallahu alaihi wasallam baka yi sallah ba, bata yi ba. Ya sake koma a na uku sai ya ce wallazi ba asaka bil haqq la utiqu ghayraha, na rantse da wanda ya kuka da gaskiya ita sallar kenan wacce na iya, ban iya wata wacce tafi wannan kyau ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya masa ya aiki, idza ataita ila salati fakabbir. Ana ganewa? Yace faqra ma tayassara min alqur'ani summa rka hatta tatma'inna raki'an summa irfa hatta tastawiya qa'iman summa sujud hatta tatma'inna sajidan summa ijlis hatta tatma'inna jalisan summa sujud hatta tatma'inna sajidan summa qum hatta tastawiya qa'iman hakaza taf'alu fi salatika kulliha aw kama qala ma zamana. Yace in ka zo sallah, in ji ma'aiki alaihi salatu wasallam, ka kabbara, ka tsaya tsayuwanka iya tsawo a miƙe, ka karanta abin da ya sauka na alqur'ani. Wannan hadisi bai ma faɗi Fatiha ba, ya ce kawai ma ta yassara min alqur'an. Da wannan hadisi na Imam Abu Hanifa An-Nu'man Ibn Thabit, wanda ya rasu ya ta shekara 150, ke hujjan cewa wanda duk yayi sallah bai karanta Fatiha ba yayi laifi, amma sallarsa ta yi. Ina dalilin ke ce wannan hadisi? Bai ce Fatiha bai ce faqra ma ta yassara min alqur'ani, kuma annabi na gyara mar sallah ne akan ya bata. Ana ji? To a taƙaice ya ce sai kai ruku, sai ka natsu a ruku, nitsuwa. In ka gama karatu ruku ka miƙe, sai ka tsayi iya tsawon ka, ba ga dagowa ka kife ba, a sai ka tsayi cak. Sannan sai ka yi sujjada, sai ka natsu a sujjada, sai ka zauna, sai ka natsu a zaune, sai ka sake sujjada, sai ka natsu a sujjadance, sai ka ɗago. Sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To wannan hadisi sai ya nuna cewa dole mutum ya zo sallah ya kiyaye wannan ka'idoji. Sannan mutumin da ke kace yana sallah yana riya ko yana yi da aji daɗi, wa zai ga zuciyarsa ya gane? Ya za mu gane? In an tambaye ka halla shaqaqta an qalbihi fara'aita zalik, me zaka ce? Kafiri ya kashe musulmi da dama a wurin yaƙi, ya musu ya karkashe da dama. Wani musulmi ya kwance kwance ya yo ta kansa, yana juya ya ga za a sa sai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni musulmi ta ƙarya kake, ka gama kashe mana mutane, fille markai. Usama tun zai da ya kashe shi. Da aka zo ƙara ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usama, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Usama aqataltahu ba da an qala la ilaha illallah. Yanzu Usama kashe shi kai ban kan ya ci lalace, ma qala illa taqiyatan ya Rasulullah. Wallahi sallallahu ƙarya yake yi, ya ji tsoron kisa ne ya ce la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce halla shaqaqta an qalbihi fara'aita zalik, dan me baka keta zuciyarsa kaga la ilaha illallah ba ta shiga zuci ba? Sai ya ce ya Rasulullah wa karkatala fulanan wa fulanan wa ya Rasulullah, ba fa haka kawai na kashe shi ba fa, ba kawai dan yana kafiri a wurin yaƙi ba, sai da ya kashe wani naka ya bai su fitattun sahabbai, ya sake kashe wani ba, da wani da wani, yanzu haka ba mu dawo da su ba, duk shi ya kashe su, shi wannan mutumin da ake magana.
Sai da ya ga na laɓaɓo zan fille markai, kawai sai ya ɗaga murya da kalmar shahada wai ya musulunta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maimaita da fa kaifa bi la ilaha illallah, ya kake so ne da la ilaha illallah nasa? Ya tunana ta ya ce fa ma za la yuraddiduha hatta tamannaitu anni lam uslim qabla yawma izin. Bai gushe ba yana nata to wallahi sai da ni kuɗin karra na ma ina a ce ni ba musulmi ba ne yau na zo musulunta. Saboda firgici. Da haka haɗari ne matuƙa mutum ya ce la ilaha illallah ka dube shi ka ce masa kafiri. Barantana har ka je ka kashe shi. Ga dai wannan ina ya san ahkamut tauhidi, ina ya san wani tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya da tauhidin asma'i was sifati, kuma gashi daga kashe shi an tashi kashe tsohon sahabi, masoyin annabi, dan masoyin annabi, hibbu rasulillahi wa ibn hibbi rasulillahi, saboda ya kashe kafiri mai hailala ƙwaya ɗaya. To kaga kenan barantana mu masu hailala 300 a rana. Ai ya kamata musulmi duk wanda ya kalmar shahada kan musulmi bai da uzuri ya ki karɓar sa ba musulmi ba. Aƙalla musuluncin ba na mutum ba ne, na Allah ne. To baka da daman kori wani riƙe wani, kai ban yadda da musulunci ka ba, kai na yadda da naka. Duk wanda kaga ya kai ga haka to ai ya kai matsayin annabta kenan. Allah ya sauke. Ina ganin saboda lokaci ƴan uwa da suka tura a baya da Allah su yi haƙuri, in mun sake dawowa za mu ɗora akan nasu in Allah su ya yarda. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri min daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.